Ƙwarai da gaske, Razaki na shirin Daɗin Kowa da Raliya. Razaki, duk wanda ya suke kallon shirin Daɗin Kowa tun daga farkon wasa farin girki, an san ɓullar soyayyar Razaki da Raliya, wanda a nan ne suka yi shuhura, duk ma'abota kallon shirye-shiryen ya san su. Shi dai Razaki a fim ɗin yana taka rawar gani, wanda yake a saurayi ne, amma sai ya zamana tarbiyyarsa bata cika yadda ake so ba. Sai kuma ya zamana Allah ya jarrabe shi da san yarinya wacce take 'yar gidan tarbiyya ta gari, wadda a nan ake ta kai ruwa rana, ake ta ɗauki ba daɗi a kan ya za a iya same ta, su kuma mahaifanta sun ƙi. Ita kuma da shi suna son juna. To sai ga shi abu yana neman zama gaske. Inda kuke gani bikin birthday Razaki, amma Raliya ta halarci gurin inda take ta taya shi murna. Ba iya wannan wurin birthday ba, Raliya an ga ɓullar hotunanta tare da Razaki a gurare daban-daban na nishaɗi wanda samari da 'yan mata sukan je domin ɗan warwasawa na nishaɗi, ba na wani abu daban ba. Kuma an gani a Instagram ɗinsa ya yi posting ɗin wani hotonta inda yake cewa ni ma fa abin yana ƙara ƙarfi, ma'ana soyayyarsu tana ƙara ƙarfi. An ga kuma ya yi wani posting ɗin wani hoton inda yake rubuta "my couple". To wannan yana nuna cewa daga wasa abin ya zama gaske kenan, soyayya ta ɓulla tsakaninsu. Wanda idan ka duba ko a nan da shi da ita ne a jere, alamun soyayya. Kuma duk wanda ka bi shafinsa na Instagram a cikinsu za ka tarar kusan cike yake da hoton ɗayan. Kaga idan da a ce soyayya ba ta ɓulla ta gaske ba, ba lallai a samu haka ba, tunda ba su kaɗai ne waɗanda ake shirin fim suka zo a masoya ba. To idan ma soyayya ta kasance a tsakaninsu, ai abin farin ciki ne, domin Allah ya tabbatar suka yi aure, kaga hakan ake buƙata. To Allah ya tabbatar masu da alheri a tsakaninsu. Idan da alheri a tsakaninsu, Allah ya kawo lokacin bikin nasu baki ɗaya. Mun gode da kallon wannan tasha tamu ta Komai da Ruwanka TV 1. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuna da tambaya ko gyara, ku yi comments, za mu amsa muku. Kuma ku yi like, ku yi share domin 'yan uwa su gani su amfana. Mun gode da kasancewarku da wannan babbar tasha tamu ta Komai da Ruwanka TV.